Masu kallo da ziyartar kafar Labari daga Bauchi a daidai wannan lokaci, kafan ta samu marabtan babban bako na musamman kuma sananne a nan jihar Bauchi da ma makwabtanta, ɗaya daga cikin 'yan majalisa na dokoki na jihar Bauchi, kuma a halin yanzu wanda jam'iyyar PDP ta tsai da shi a matsayin ƙahon karonta a zaɓen da za a yi da ke tafe na 2023, wato Honorable Umar Ɗewu, Dallatin Ɗewu, wakilin Mai Martaba Sarkin Bauchi, a lokaci guda kuma na gaba-gaba da suke ake wa kirarin Mai Alƙaleri da Kirfi. Ranka daɗe, kafan Labari daga Bauchi tana lale marhabin tare da nuna farin cikinta da farin cikin al'umma na amsa wannan gayyata da aka yi don tattauna wannan muhimmin al'amari na nasarar da kuka yi, tare kuma da miƙa godiya ga su al'ummar jiha da su waɗanda suka ba da wannan dama zuwa gare ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina godiya ƙwarai da gaske bisa wannan dama da aka bani na kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci.
Masha Allah. Al'umma za su so su ji daga gare ka. Shin wane ne Honorable Abdulkadir Umar Ɗewu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa dama da ya bani na kasancewa tare da wannan muhimmiyar kafa ta yada labarai, wacce take da matuƙar muhimmanci wajen isar da saƙonni daban-daban wa al'umma a nan jihar Bauchi, wato Labari daga Bauchi. Ina godiya ƙwarai da gaske bisa dama da kuka bani na ziyartar ku, kuma na yi amfani da wannan kafa wajen isar da saƙo musamman ga al'ummar ƙananan hukumomi Alƙaleri da Kirfi. Gaskiya ina godiya ƙwarai da gaske. Kamar da ka faɗa, sunana Honorable Abdulkadir Umar Ɗewu, kuma a halin yanzu ni ne ɗan majalisa da nake wakiltar ƙaramar hukumar Kirfi a majalisar dokoki ta jihar Bauchi. A taƙaice tarihi na, an haife ni a garin Ɗewu a shekarar 1979, wanda na yi rayuwata a nan cikin garin Ɗewu na tsawon lokaci. Nan na yi makarantar firamare da islamiyya. Bayan na kammala, na samu damar zuwa makarantar secondary school na JSS Darazo. Daga nan na sake komawa a JSS Kafin Madaki. Bayan na kammala, na fara aiki da ƙaramar hukumar Kirfi a sashen kuɗi, finance department na nan ƙaramar hukumar Kirfi, wanda na yi aiki na tsawon shekara 9. Daga nan na sake komawa makarantar Federal Polytechnic da ke nan Bauchi, da na yi diploma akan mana public accounting and audit. Bayan na kammala wannan, na zo na ci gaba da aiki na nan ƙaramar hukumar Kirfi. A shekara alif dubu ɗaya, mana dubu biyu da dubu ɗaya ɗari 2007, dubu biyu da, yes, a 2007, a lokacin gwamnatin Malam Isa Yuguda, an naɗa ni mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kirfi, wanda bayan na kammala wannan wa'adi na ya ƙare a matsayin mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kirfi, mai girma gwamna a wancan lokacin Isa Yuguda ya appointing ɗina na zama babban mai, sorry, mai tallafa masa kan ayyuka na musamman. Kafin nan kuma ya sake ɗaukaka daraja ta zuwa babban mai tallafa masa kan wannan ɓangare ɗin ayyuka na musamman. Cikin wannan hali na ajiye bisa raɗin kaina, na shiga gwagwarmaya ta takara lokacin na majalisar dokoki ta jihar Bauchi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wanda muka shiga primary election a 2010, kuma cikin hukuncin Allah da yardarsa ya bani dama na lashe wannan primary election ɗin, wanda ya bani dama na shiga zaɓe wanda aka gudanar a 2011. Cikin hukuncin Allah na yi nasara na kasancewa ɗan majalisar dokoki da ke wakiltar ƙaramar hukumar Kirfi a majalisar dokoki ta jihar Bauchi. Na riƙe wannan mukami daga shekara ta 2011 zuwa 2015. A wannan lokaci a majalisar dokoki ta jihar Bauchi na riƙe kwamitoci da yawa, kuma na yi ayyuka da daman gaske, wanda a wancan lokaci ni na riƙe kwamiti na kasafin kuɗi da tsare-tsare na majalisar dokoki ta jihar Bauchi na tsawon shekara 4 da nake wannan majalisa ɗin. Bayan wa'adinmu na farko ya ƙare, mun sake kwatanta, muka sake shiga gwagwarmaya a 2015, cikin hukuncin Allah da yardarsa, saboda yanayin yadda siyasar Najeriya ta kaɗa a wannan lokacin aka samu canji. So a lokacin ba mu iya samun nasara ba. Muka ci gaba da gwagwarmaya na rayuwa. Lokaci ya sake zagayowa shekara ta 2019, na sake komawa wannan gwagwarmaya ɗin, na sake neman kujera ta ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kirfi a majalisar dokoki ta jihar Bauchi, wanda cikin hukuncin Allah da yardarsa jam'iyyata ta PDP ta bani dama na tsaya mata, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kirfi a zaɓen gama gari suka aminta mun, suka kuma zaɓe ni na sake dawowa ɗan majalisa a karo na biyu, wanda mukamin da nake kai kenan a yanzu. Kuma a majalisance a yanzu haka ina riƙe da shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar dokoki ta jihar Bauchi, kamar yadda Allah Ubangiji ya bani dama na riƙe a wancan lokacin. So wannan shine a taƙaice tarihi na. Sai dai abin da na mance ban faɗa ba, na samu dama na yin digiri na na farko a makarantar Abubakar Tafawa Balewa University da ke nan Bauchi, inda na karanta ma'ana BTech in Information and Communication Technology. Wannan shine abin da na mance ban faɗa ba cikin al'amuran da suka shafi rayuwata.
Okay. Kamar yadda tuni muka riga muka sanar da al'umma, shin a farko wani saƙo kake da shi musamman na nuna farin cikinka kan wannan dama da su al'umma suka baka?
Masha Allah, wato tsakani da Allah, da farko zan yi amfani da wannan damar wajen isar da godiya ta ta musamman wa al'ummar ƙaramar hukumar kamana wa al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi bisa dama da suka bamu, musamman 'ya'yan jam'iyyata ta PDP, bisa damar da suka bamu na samun nasara wajen riƙewa jam'iyyar mu kambu na takara wanda muke shirin tunkara a shekara mai zuwa, ma'ana na kasancewa ɗan majalisar dokoki wanda za mu wakilci ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi a majalisar ƙasa idan Allah Ubangiji ya kai mu a zaɓen da yake shirin zuwa. A tsakani da Allah ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske, kuma ban yi tsammanin zan mance ko kuma zan yi ƙasa a gwiwa wajen isar da godiyata da kuma nuna jin daɗina da farin ciki na bisa irin wannan karamci da al'ummar ƙaramar hukumar Kirfi da ma Alƙaleri suka yi mun wajen tabbatar da cewa sun ba ni dama domin na zama ɗan takarar jam'iyyar PDP a wannan zaɓe da ke shirin zuwa. Tsakani da Allah ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske, kuma a wannan gabar ina godiya wa ilahirin shugabannin jam'iyya a dukkanin matakai, shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin masu faɗa amana, masu ruwa da tsaki, da dukkanin waɗanda Allah Ubangiji ya ba shi dama ya ba da gudunmawa wajen nasarata. Ina isar masa da godiya ta musamman, kuma ina so na yi amfani da wannan damar wajen tabbatarwa al'umma cewa da izinin Ubangiji, Allah Ubangiji ya ba mu wannan dama, za mu iya yin mu, za mu yi gwagwarmaya, kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun kai jam'iyyar PDP ga nasara a wannan zaɓe da yake shirin zuwa, insha Allahu ta'ala. Kuma abin da na mance ban yi magana a kai ba shine akwai ɓangarori daban-daban da suka ba da gudunmawa wajen nasarata. Duk waɗannan ƙungiyoyi, akwai campaign organization ɗina, akwai team ɗina na social media wanda su ma sun play a very vital role wajen nasarata. So gaskiya zan yi amfani da wannan damar wajen isar musu da godiya ga baki ɗayansu, da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, kowa ya san irin gudunmawar da ya bani. Saboda yanayi na lokaci ba kowa zan faɗa ba, amma tsakanin da Allah zan yi amfani da wannan damar wajen isar da godiya ta zuwa ga al'umma ga baki ɗaya, saboda wannan hidima da aka yi in ba da taimakon su ba, ba za ta yiwu ba. Saboda haka gaskiya ina godiya, ina jinjina zuwa gare su, da fatan kuma Allah Ubangiji ya saka wa kowa da mafificin alkhairi. A ɗaya ɓangaren kuma ina so na tabbatar wa al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi cewa da izinin Ubangiji, idan Allah Ubangiji ya kai mu shekara mai zuwa, bayan an kammala zaɓe, wanda muna da yaƙini, muna da tabbacin cewa insha Allahu ta'ala jam'iyyar PDP za ta yi nasara a wannan mataki da ma sauran matakai wanda ake shirin shiga na zaɓuɓɓuka na 2023 insha Allahu ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu ga nasara a majalisar ƙasa, za mu yi iyayenmu wajen tabbatar da cewa mun yi ma al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi wakilcin da insha Allahu ta'ala za su yi alfahari da shi. Domin na tabbatar da cewa akwai ababuwa da yawa wanda wakilci, ma'ana aka samu akasi wajen samun ingantaccen wakilci a waɗannan ƙananan hukumomi namu. So insha Allahu ta'ala za mu iya yin mu wajen tabbatar da cewa mun yi wa al'ummar mu ingantaccen wakilcin da kuma za su yi alfahari da shi da izinin Ubangiji.
Wannan shine fata na, wannan shine burina, kuma da taimakon Ubangiji Allah zai taimake mu wajen cin ma'ana muradanmu da kuma burinmu wajen ganin cewa Allah ya amfani da mu wajen kawo sauyi na ci gaba na alkhairi wa al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi da izinin Ubangiji.
Ranka daɗe, zaɓen fidda gwani da kuka fafata a wannan mataki, da yawan al'umma sun, za a ce sun kaɗu jin cewa an buga takara ne da waɗanda ake tunanin watakila a shekaru da wasu abubuwa suna kama za a iya cewa gaba. Shin me kake ganin ya baka nasara akan ire-iren waɗannan manyan mutane?
Wannan tambaya ce wanda yake kasan hidima ta siyasa, kuma shi talaka a kowane lokaci akwai factors da yake la'akari da su wajen zaɓen shugabansa. Kuma yanayi na siyasa kowa ya san yanayin yadda yake buga nashi, kamar game ne, kuma kowa ya san yadda yake buga nashi. Tsakanin da Allah, wannan hidima mun jima muna yin ta, kamar yadda na faɗa, tun 2006 nake cikin wannan harka, kuma daidai gwargwado an zaɓe ni sau ɗaya, an zaɓe ni sau biyu. Na san ababuwa da yawa wanda tsakani da Allah ba wai alfahari ko na ba, damar da muka samu ta ba mu dama wajen sanin ita kanta ƙasar, wajen sanin al'ummar ƙasar, wajen sanin ababuwan lukkoki da hikimomin da za mu yi amfani da su wajen samun nasara a cikin wannan hidima da muka saka a gaba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ƙwarewa da basirar da Allah Ubangiji ya mana a cikin wannan harka ta siyasa ta kai mu ga wannan nasara ɗin. Kuma wannan bai faru ba sai da goyon baya da haɗin kai da al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi suka nuna mana. Kuma kamar yadda ka sani, ita hidima ta siyasa, a duk lokacin da Allah Ubangiji ya hukunta ka samu dama, to da wannan damar al'ummar ka za su yi amfani da ita wajen auna ka. So ina mai tabbatar maka da cewa ina tunani damar da Allah Ubangiji ya bani ita ne al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi suka yi amfani da wajen auna ni, suke mun zaton alkhairi, suke ganin cewa idan Allah Ubangiji ya sake bani wata dama wacce tafi wacce nake riƙe da ita yanzu, to zan musu abubuwan da suke tsammani na inganta rayuwarsu ta ɓangarori daban-daban. So ina ganin wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen nasarata. Amma tsakanin da Allah, wannan zaɓe, ni da mun ban shige shi da niyan cewa ina kokonton cewa ba zan yi nasara ba. Kuma a kullum mu idan muna neman abu mukan mai da shi ga Allah. Domin mulki kamar yadda kowa ya sani na Allah ne, kuma ɗan adam bai wuce kaddarar da Allah Ubangiji ya kadarta masa. So wannan kaddara ce Allah Ubangiji ya hukunta a daidai wannan lokaci ni Honorable Abdulkadir Umar Ɗayau zan zama ɗan takarar jam'iyyar PDP a daidai wannan lokaci da za a ma'ana da zan riƙe ma jam'iyya ta kambu a zaɓen da yake shirin zuwa na shekara ta 2023 insha Allah ta'ala. So wannan kaddara ce ta Ubangiji.
Masha Allah. Ranka daɗe, ka kasance wakili ga su al'umma na ƙaramar hukumar Kirfi.
Yes.
Shin me kake alfahari da shi? Ma'ana hanya wani abun da ka ce za a iya cewa ka tsame al'umman daga cikin wannan takaici a tsawon wannan lokaci na wakilcinka.
To alhamdulillah, wato kamar yadda ka faɗa, ni na ma bayani a baya, na zama ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Kirfi daga shekara ta 2011 har zuwa 2015. Kuma cikin hukuncin Allah da yardarsa, Allah Ubangiji ya kawo jarrabawa a shekara 2015, muka rasa wannan dama da Allah Ubangiji ya sa take hannunmu a wancan lokaci ɗin. Kuma cikin hukuncin Allah da yardarsa, a shekara ta 2019 al'umma suka ga cewa lallai akwai buƙatar su dawo da mu, saboda sun rasa ababuwan da muka gudanar daga shekara 2011 zuwa 2015. Kamar a ƙaramar hukuma ta, ababuwan da muka yi suna da yawan gaske, musamman wajen inganta rayuwar al'ummarmu, wajen tallafawa mutane ta ɓangarori daban-daban, wajen tabbatar da cewa mun ba da gudunmawa musamman a ɓangaren ilimi, wajen tallafawa gajiyayyu, wajen ba da gudunmawa akan abin da ya shafi kiwon lafiya, ɓangaren ilimi da makamantansu. So mun taimaka ƙwarai da gaske ta wannan ɓangarori, kuma akwai ƙudurce-ƙudurce da yawa da muka gabatar waɗanda mun yi su ne saboda ci gaban ƙasarmu da al'ummarmu. Kuma Ko cikin 'yan kwanakin nan, duk mai sauraron kafafen yada labarai zai cewa a Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi akwai kuduri da na gabatar na kawo makaranta ta Adult and Non-Formal Education a nan karamar hukumar Kirfi, wanda Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi ta amince da wannan dokar. Kuma insha Allah ta'ala ina tabbacin cewa ba da jimawa ba za a tabbatar da cewa an fara mana abubuwan da suka gabata wajen tabbatar da cewa, ma'ana abin da nake so in faɗa da taƙaice shine mun yi wannan ƙuduri kuma Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi ta amince da shi, kuma insha Allah ta'ala ba da jimawa ba za a fara aikace-aikace wajen ganin cewa an kawo wannan makarantar ta fara gudanar da aikace-aikacen ta nan karamar hukumar Kirfi. Wannan bai faru ba sai da irin wakilci da muke ma al'ummata. Kuma akwai ƙudurce-ƙudurce da yawa waɗanda a Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi muke yin su, kuma duk wanda yake bibiyan Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi zai san cewa eh, lallai daidai gwargwado muna sahun gaba wajen ba da gudunmuwa ta ɓangarori daban-daban akan ababuwa da suka shafi dokoki da sauran ƙudurce-ƙudurce wanda ake gudanarwa yau da gobe a Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi. So akwai ababuwa da yawa waɗanda zan iya ce maka suka taimaka ko kuma muka yi wajen inganta rayuwar al'ummar mu, wajen tabbatar da cewa mun ba mu al'ummar karamar hukumar Kirfi wakilci ingantacce. Wannan shi yasa al'ummar mu suke tare da mu kuma suke ba mu goyon baya a duk lokacin da muka buƙaci haka ɗin. Kamar yadda ka sani, ko da a karamar hukumar Kirfi, duk wani ɗan karamar hukumar Kirfi ya sani akwai ɓangarori da yawan gaske, musamman ɓangaren ilimi, wanda gudunmawa ta ba za ta kwatantuwa. Mun fito da ƙuduri wanda muka mana wanda muka yi wani program, wanda wannan program ɗin mun yi amfani da wata dama muka organizing extramural classes a wasu centers guda uku. A wani lokaci a can baya akwai center ɗaya a Bara, akwai center ɗaya na headquarter karamar hukuma, akwai headquarter center ɗaya a Beni, wani ɓangare ne na Hayin Kogi a nan karamar hukumar Kirfi, wanda muka zakulo yara waɗanda suke deficiency a takardunsu na secondary school, wanda muka organizing musu wani extramural classes ɗin. Daga ƙarshe muka biya musu kuɗin NECO da WAEC suka gyara takardunsu, wanda sanadiyar haka akwai yara da yawa waɗanda suka amfana kuma suka gyara takardunsu. Wannan duk wani ɗan ƙaramar hukumar Kirfi ya san wannan. Akwai kuma scholarship programs da muka yi, wanda mun ba da tallafi ta ɓangarori da yawa wa 'ya'yan ƙaramar hukumar Kirfi da suke karatu a makarantu daban-daban, wanda a ƙarƙashin wannan shiri da nake gaya maka a yanzu haka akwai ɗan ƙaramar hukumar Kirfi wanda ni personally na sponsoring ɗinsa. Yanzu haka yana ƙasar India yana karanta pharmacy, wanda wannan ni ne, ba wai ɗan uwana bane, ba dangina bane, alaƙa ce kawai da kuma cancantarsa na gani saboda ba da gudunmuwa wa ƙaramar hukumata. Yanzu haka yana kusan shekara ta huɗu a ƙasar India yana karanta pharmacy, kuma ina tsammanin da izinin Ubangiji cikin shekaran da muke shirin shiga zai gama karatun, sai kuma dawo gida ya ci gaba da ba da gudunmuwa ma al'ummar karamar hukumar Kirfi. So akwai ababuwa da yawa tsakanin da Allah waɗanda muka yi na ci gaban al'ummar mu, kuma kowa ya sani ko a yanzu haka dan ka je College of Education na nan Kangere za ka samu yan karamar hukumar Kirfi masu yawan gaske, wanda ni na nema musu admission kuma ni na biya musu kuɗin registration, kuma ni nake biya a duk lokacin da bukatan hakan ya taso, wanda suna ƙarƙashin kulawa ta ne a wannan makaranta din. Kuma in ka je Legal Misau za ka samu haka, idan ka je Ningi School of Health and Technology za ka samu haka. So a makarantu da yawan gaske akwai 'yan karamar hukumar Kirfi da muke tallafa musu, kuma ba don kawai bane saboda ganin cewa karamar hukuma ta Kirfi muna da koma baya ƙwarai da gaske a ɓangaren ilimi. So waɗannan ababuwa suna da ɗaya daga cikin dalilan da yasa yake ba mu al'ummar karamar hukumar Kirfi sha'awa a kanmu, kuma suke da confidence a kanmu, kuma a duk lokacin da, kamar da na faɗi a baya, suke ba mu dama wajen ganin cewa mun ci gaba da wakiltansu ko kuma mun ci gaba da musu wakilci a ɓangarori daban-daban a duk lokacin da bukatan haka ya taso.
Barka da kasantuwar a yanzu dai komai ya tabbata a ita wannan matakin jam'iyya. Shin ya kake auna kanka da sauran 'yan takarkarun da ake sa ran sauran jam'iyyu za su tsaida?
Well, to kamar yadda wannan tambaya ce mai muhimmanci, amma kamar yadda ka sani, mu a rayuwarmu kullum mukan danganta komai ga Ubangiji. Shi mulki da kake gani nufi ne na Ubangiji, kuma mu ne da watakila muke ta lalube cikin duhu, amma Allah ya riga da ya hukuncin sa ya ikonsa. Da mun can a rubuce yake, Allah Ubangiji ya rubuta cewa A daidai wannan lokaci zan zama ɗan takara na jam'iyyata ta PDP, kuma Allah Ubangiji ya kawo lokacin kuma hakan ya tabbata. So abin da zai faru a shekara mai zuwa, wannan na Allah ne. Amma abin da nake so in tabbatar maka, bisa yanayin yadda al'amura suke gudana da kuma alƙaluma yadda suke nunawa, ina da tabbacin cewa da izinin Ubangiji, idan Allah Ubangiji ya kai mu ranar wannan zaɓe, ko da waye jam'iyyar sauran jam'iyyu suka tsayar, wallahi ba na ganin su a matsayin ƙalubale a garin. Da izinin Ubangiji, Allah Ubangiji zai ba mu nasara, kuma insha Allah ta'ala jam'iyya ta PDP za ta yi nasara a ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi a wannan zaɓe da yake shirin zuwa, insha Allah ta'ala. Wannan ina da yaƙini haka, insha Allah.
Wani abu ne zaka kwaɗaita wasu al'umman Kirfi Alƙaleri na kwaɗayin da kake da shi ko fatan da kake da shi in Allah ya kai ka ga shi wannan matsayi?
Well, tsakanin da Allah, kamar yadda kowa ya sani, mun sha faɗa, mun jima muna fama da rashin ingantaccen wakilci a majalisar ƙasa daga ƙananan hukumominmu na Alƙaleri da Kirfi. Kuma akwai ababuwa da yawa wanda suke cima duk wani ɗan wannan yanki ɗin tuwo a ƙwarya, musamman idan bisa la'akari da yanayin yadda Allah Ubangiji ya mana faɗin ƙasa da kuma yawan ɗimbin al'umma da kuma tattalin arziki wanda yake na ma'adinai da makamantansu da Allah Ubangiji ya hukunta muke da su a wannan yanki namu. Yau idan ka je ka duba, ba za ka je ka samu wani present na gwamnatin tarayya, wani abun kirki wanda za ka ɗaga ka kalle shi ka ce wannan wani abu ne na gwamnatin tarayya daga wannan yanki namu ba. Kuma ina mai tabbatar maka wannan ya faru ne bisa rashin ingantaccen wakilci da muke fama da shi na tsawon lokaci daga wannan yanki ɗin. Abinda nake so in tabbatar ma al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi, da izinin Ubangiji, da Allah Ubangiji ya ba mu dama muka shiga majalisa, za mu iya yin mu tabbatar da cewa mun yi amfani da wannan damar na farko wajen kare muradu da mutuncin al'ummarmu. Za mu yi amfani da wannan damar wajen tabbatar da cewa duk abin da ya kamata wanda na haƙƙi ne da ya kamata ya zo yankinmu daga gwamnatin tarayya, za mu iya yin mu tabbatar da cewa mun yi faɗi tashi wajen tabbatar da cewa ba a cutar da yankinmu ba. Wannan shine muhimmin abu. Kuma da ingantaccen wakilci, insha Allahu ta'ala, ban yi tsammanin akwai wani abu wanda za a yi a bar ƙananan hukumominmu na Alƙaleri da Kirfi a baya ba da gwamnatin tarayya. Baya ga haka, ina mai tabbatar maka da izinin Ubangiji, idan Allah Ubangiji ya hukunta muka samu wannan damar, kamar yadda ka sani, ƙananan hukumominmu, musamman ƙaramar hukumar Alƙaleri, a yanzu Allah Ubangiji ya mana ni'ima da samun ma'adinai, ma'ana particularly issue na man fetur da Allah Ubangiji ya hukunta, wanda yanzu haka ake ta aikin wajen tononsa a wannan yanki namu. Wannan wani babban abu ne da zai yi amfani da wannan damar wajen tabbatar da cewa mun hana idon mu bacci, mun shiga duk inda ya kamata mu shiga wajen tabbatar da cewa an ci gaba da wannan aiki kuma an yi abin da ya kamata wajen ganin cewa al'ummarmu da kuma jihar Bauchi gaba ɗaya ta mori wannan arziki da Allah Ubangiji ya kawo mana, particularly daga karamar hukumar Alƙaleri wanda yake mazaɓata ce. So insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi amfani da wannan damar wajen ganin cewa mun bi kadu kuma an yi abin da ya kamata mu yankin mu a sanadiyar wannan arziki na tattalin na man fetur da Allah Ubangiji ya huwace muka samu a wannan karamar hukuma tamu. Kuma ina mai tabbatar maka, kamar yadda za ka ji maganganu iri-iri, musamman za ka na jin maganganu cacan baki daga wasu ɓangarori, a ce kaza, a ce kaza akan wannan man fetur. So insha Allah ta'ala ina mai tabbatar maka za a ji abin da za mu yi. Kuma insha Allah ta'ala, kamar yadda kullum muke magana shine akwai ababuwa da yawan gaske makamanta wani, just misali guda ɗaya na maka, wanda yake insha Allah ta'ala idan Allah Ubangiji ya bamu wannan dama ɗin, to al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi wallahi za su yi alfahari da irin wakilcin da za musu insha Allah ta'ala. Kuma ina fata da addu'an Allah Ubangiji ya sa na zama ɗan majalisa wanda al'ummar ƙananan hukumomin Alƙaleri da Kirfi ba za su mance da shi ba a tarihinsu. Wannan shine fata, wannan shine burina. Amma yana mai tabbatar maka da cewa wannan hidima muna yin ta ne da kyakkyawar niyya, kuma muna ƙoƙarin neman wannan dama ne da kyakkyawar niyya, bisa niyya da muke da ita, bisa ƙuduri da muke da shi na kawo sauyi ga rayuwar al'ummarmu. So ba mu da wani buri, ba mu da fata da ya wuce wannan. So akwai ɓangarori da yawa waɗanda kamar da aka sani wanda ƙananan hukumominmu suke buƙatar ɗauki na gwamnatin tarayya, kama daga kan hanyoyi. Ina da ƙuduri wanda idan Allah Ubangiji ya kai ni majalisar ƙasa, akwai hanya wanda ta tashi daga Futuk wanda take zuwa har Alƙaleri, wanda hanya ce wanda take Ina da labarin cewa da jimawa tun shekarar ta gabata a majalisar ƙasa, Federal Executive Council sun ba da approval na wannan aikin hanya din, amma shiru kake ji, babu wani abu makamancin amma fara aiki din. Gashi gwamnati na ƙoƙarin karewa. So ina mai tabbatar ma al'umma ina da niyya, idan Allah Ubangiji ya cika mana burinmu, idan na zama dan majalisa mai wakilta waɗannan ƙananan hukumomi, zan yi ƙuduri a majalisar ƙasa wajen tabbatar da cewa an ɗauko wannan hanya ta zama federal road, ma'ana wanda za ta yi linking daga jihohin Taraba ta zo jihar Bauchi, ta yanka ta yi Kirfi, ta kuma hada da jihar Gombe. Wanda wannan ina da tabbacin cewa bisa wakilci mai kyau, bisa dogewa da ƙoƙari da wakilin al'ummar wannan yanki zai, ina da yaƙinin cewa da izinin Ubangiji Allah zai biya mana buƙatar mu wajen tabbatun wannan. Kuma damun kamar yadda aka sani, shi wakilci abu ne na lobby. Inda za ka yi lobby, za ka shiga duk inda ya kamata ka shiga, to Allah zai taimake ka akan abin da ka sa a gaba. So muna da kudurce-kudurce da yawan gaske wanda lokaci ba zai bar ni ba wajen ayyana su, amma ina da kudurce-kudurce na waɗanda nake da su ma al'ummar ƙaramar hukumar, mana ƙananan hukumar Alƙaleri da Kirfi a majalisar ƙasa, idan Allah Ubangiji ya bani dama na zama wakilinsu. Kuma insha Allah ta'ala ba da jimawa ba zan zo wannan kafa na unveiling agenda ina, na unveiling programs ɗin da nake so na yi achieving idan Allah Ubangiji ya kai ni wannan guri a shekara mai zuwa da izinin Ubangiji. So insha Allah ta'ala wannan ba lokacin da zan yi amfani da shi wajen faɗan me da me nake da niyya wajen mana nake da sha'awa yin su idan Allah Ubangiji ya kai mana majalisa ba. Akwai lokacin zan zo wannan kafa na gaya ma al'umma kudurce kudurce na da niyyata ma al'ummar ƙananan hukumar Alƙaleri da Kirfi a majalisar ƙasa idan Allah Ubangiji ya bani wannan dama din, insha Allah ta'ala.
Ranka daɗe, kusan a ƙarshe, tare da cewa akwai ɗumbin abun da ke a rayinka, akwai wani muhimmin al'amari da ya shafi harka na noma baya ga batun man fetur. Akwai wani albishir da kake da shi wasu al'umma ka kan wannan?
Well, kamar yadda ka sani, tsakanin da Allah, akasari al'ummar mu manoma ne, kuma babu abin da suke amfani da shi bayan noma da kasuwa da sauransu. Babbar kafa ta samarwa mutane sauƙi da kuma hanyar da suke ɗan samun abin da suke sarrafawa na masarufi da sauransu shine hanyar noma. Wannan magana ce wata take da matuƙar muhimmanci, kuma magana ce wata take ɓangare ne wanda yake buƙata a ɗauki dukkan wani matakin da ya kamata a ga cewa an inganta shi. Kuma duk shugaban da ba zai ba mu ɓangaren noma muhimmanci ba, to akwai rauni a cikin shugabancinsa. So kamar yadda na faɗa, ina da ƙudurce-ƙudurce da yawa ɓangarori daban-daban wanda insha Allah ta'ala ba da jimawa ba zan zo wannan kafa na unveiling waɗannan agendas ɗin wa al'ummata, wanda ina da tabbacin cewa insha Allah ta'ala a wannan lokacin mutanen ƙaramar hukumar Alƙaleri da Kirfi za su ji wani niyya nake da shi a wannan ɓangare ɗin da kuma sauran ma ɓangarori daban-daban insha Allah ta'ala.
Kamar ƙarshe, lokaci ya gwada yana ta hararan mu. A kafafen sadarwa an ta kan ganin Honorable da zugan mashina yana shiga ƙauyuka, kai ka ce wani tawaga ne na wasu Fulani da ake magana a baya. Shin wannan ɗabi'a taka za a iya cewa har an gama kamfen kenan, koko al'umma su jira ka kana nan shigowa har yanzu?
Well, kamar yadda aka sani, duk mutum in aka ce kai shugaba ne, to ya zama dole ka ɗauki dukkan matakin da ya kamata wajen ganin cewa ka ci gaba da inganta mu'amalarka da jama'arka. Ɗabi'a ta ce, al'ada ta ce, a duk lokacin da wani abu ya faru, in har zan je guri, to za ka ga cewa an samu ɗimbin mutane suna zuwa suna rufa mun baya. Kuma kamar yadda kake maganar mashina, wannan shi ke nuna maka cewa lallai ƙaramar hukumata tana da kuma baya ta ɓangarori daban-daban. Domin a cikin kashi 100 na ƙaramar hukumar Kirfi, ban yi tsammanin ya wuce kashi 30 ko wani abu makamanci haka shine za ka ɗauki motar ka je da ita ba. Sauran ɓangarorin duka, ko da ka je da motar, ba kowace irin mota ba. Kuma ko da ka je, abin da ya kawai sai an kai. Shi yasa ga yawanci mashina su ne abubuwan da aka fi amfani da su wajen zirga-zirga a ƙaramar hukumar Kirfi. Ina mai tabbatar maka da izinin Ubangiji, insha Allahu ta'ala, idan Allah Ubangiji ya hukunta na samu dama, za mu ci gaba da yin amfani da duk damar da za mu yi amfani da ita wajen ganin cewa mun kawo sauƙi wa al'ummar mu ta wannan ɓangare ɗin.
Kuma kamar yadda ka yi bayani, insha Allah ta'ala, da izinin Ubangiji za mu ci gaba da inganta mu'amalar mu da mutanenmu, domin yanzu ne muke bukatan haka din, ba wai a'a sai lokacin kamfen ko wani abu makamanci haka ne. Za mu ci gaba da ziyartar mutane, za mu ci gaba da yin duk mu'amalar da ya kamata mu yi da mutanenmu, ba wai sai lokacin neman biyan buƙata mu fara ziyartar su ana yin abubuwan da ba su. Wannan ba shine fatan, ba shine burin mu.
Honorable, daidai wannan lokaci kafan tana miƙa godiya kan wannan dama da aka bayar.
Masha Allah.
Kuma muna, kamar da shi honorable ya alkawarta, lokaci zuwa lokaci za a ci gaba da ganin mu a shi wannan kafa don bayyana nasa ƙudurori. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan gaba muka zo ƙarshen tattaunawa mu da shi Honorable Abdulkadir Umar Ɗewu, wanda ya kasance jam'iyyar PDP ta ba shi dama tsayawa a matsayin wanda zai wakilce su a zaɓen da za a fafata na 2023. Ranka ya daɗe, kafar labarai daga Bauchi tana godiya.
Assalamu alaikum, na godiya.